Yadda siyasar jihar Adamawa ta ɗauki ɗumi kuma ta zo da bazata, ko kuma za a iya cewa siyasar ta ba da mamaki a Najeriya, sannan ma kuma ta ɗauki hankulan wato ƙasashen duniya, musamman ya duba da yadda ake ganin an yi baki biyu wajen sanar da sakamakon zaɓe. Sai dai kuma hukumar zaɓen ta ƙasa ta yi iya ƙoƙarinta wajen daƙile waccan matsala. Sai dai kuma a ɓangaren gwamna Fintiri da kuma na shugaba wato jam'iyyar PDP na kira da gwamnatin tarayya da ma hukumar zaɓe da ta hukunta jami'an tsaro bayan jami'an tsaron da suke tare da wancan tsohon shugaban INEC, da kuma tabbatar da cewa ta yi adalci. Kuma a cewar su suna nan har ya zuwa daren jiya ana jiran dakon a zuwa kammala karɓar sakamakon zaɓe. Gaskiyar abin da ya faru a jihar ta Adamawa shine wato kusan local government guda 20 da wani abu da aka yi zaɓe. Local government wato 10 kaɗai aka karɓi sakamakon zaɓen su, amma aka samu wancan wakilin wato a kwamishinan zaɓe na jihar ya ayyana Aisha Dahir Binani a matsayin wadda ta lashe zaɓe, wanda hakan ya girgiza 'yan jaridu, mutane da ma jami'an tsaro. Sai dai kuma da wakili ko kuma ejen ɗin jam'iyyar PDP mai karɓar mata sakamakon zaɓe a wajen ya ce dama ba su yi mamaki ba, wancan profesa wanda ya sanar da wancan sakamakon zaɓe sun yi a cire shi aka ƙi. An zargi dai an kawo shi ne domin taimakawa Aishatu Binani tun daga Abuja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannu mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan channel ta mai albarka. Za mu tattauna kuma dangane da yin sharhi kan al'amuran siyasa wanda suke faruwa a jihar Adamawa. Duba da yadda aka ga wani sabon al'amari da ba a taɓa ganin sa ba, irin yadda hukumar zaɓe ta yi wato a misali hukumar zaɓe ta zo ta yi baki biyu. Sai dai kuma a zuwa yanzu za a iya cewa wani sabon al'amari ne da ba a taɓa ji ba. Kuma hukumar zaɓen da ta ƙasa ta tabbatar da cewa wato wannan zaɓe dai ya zama zaɓe ne wanda har yanzu bai kammala ba, kuma ba a tabbatar da tantancewa ba. Sai dai kuma an samu kuskure lokacin da kwamishinan zaɓe na jihar ta wato Adamawa ana tsaka da karɓar sakamakon zaɓen ba a ma kammala ba, kuma ya ayyana Aishatu Binani a matsayin wacce ta lashe wancan zaɓe. Wannan shine babban ƙalubale da kuma turka-turkar da ke cikin wannan zaɓe. Ko da ma wakilin BBC ya ziyarci wajen, an tabbatar mai da wannan lamari.